Magana jari ce, ba ruwan arziki da mugun gashi, wanda Allah ya bashi haƙuri ya fi a zage shi. A nan arewa an yi wani mutum wai shi Isa Lamiri. Allah ya masa arziki wanda a duk faɗin ƙasar Hausa a lokacin babu wani mai arziki kwatankwacinsa. Matuƙar za ka ji an ambaci sunansa, za ka ji wani ya amshe da cewa ƙarfe gari, ma'ana sunansa ya shahara a duk faɗin ƙasar Hausa. Babban abin da ya tsaya wannan bawa na Allah a ransa shine tun da yake a rayuwarsa ba shi da ɗa, ba shi da jika, ga tarin dukiya da arziki da Allah ya masa. Ya kasance mutum ne ɗan duniya, sai ya tauna goro ya busa sigari, ga kyauta kuwa kamar ruwan sama. Wannan dalili ne sa 'yan uwansa suke masa magana suna cewa a'a fa Isa, abu duniya a hankali, domin shi arziki baya son ƙazamar buƙata. Ma'ana dai suna gargaɗinsa akan ya daina yawan alkhairin da yake yi, kada a wayi gari wata rana dukiyarsa ta ƙare. Duk abin da suke faɗa Isa bai kula da su ba, domin a ransu su burinsu tun da yake ba shi da ɗa ba shi da jika, da zarar an ce ya kwanta ya mutu, wannan dukiya da ya mallaka duka su kwashe su rabe ta tsakaninsu. Ya kasance watan Maulidi ne a lokacin ya kama. Isa sai ya shawara wata rana kamar ranar Alhamis haka, sai ya tara mabukata da musakan garin gaba ɗaya, ya kwaso dukiyarsa gaba ɗaya ya rabar da su, ya rabar da ita ga mabukata da nakasassu. Bai rage komai ba sai kwabo a tare da shi. Shi ma ya ajiye ne domin ya ci abinci da shi a daren wannan rana. Ba a kwana 10 ba sai da ya kasance Isa ba shi da ko abin da zai ci ma sai ya yi bara. ‘Yan wasu da suka ga haka sun yi baƙin ciki sosai a bisa rabar da dukiyarsa a karon farko, amma da suka ga halin da ya shiga a baya sai suka fara zindansa, su ne mai dariya, suna ce masa ai da mu mun gaya maka shi arziki baya son ƙazamar buƙata, baya son wanda zai samu ya almubazaranci da shi. Isa bai damu ba, kullum idan ya fita ya samu kwabo sai ya ware sisi, sai ya sadaka, sai ya siyo abinci na ragowar, sai ya samu wani musaki su zauna su ci tare. In kuma bai samu wani mutum ba sai ya zuba ƙadangaru ko ya zuba wa kaji. Ana nan kamar misalin 12 ga wannan wata na Maulidi, Isa ya kwanta bacci sai ya mafarki. A mafarkin nasa sai aka nuna masa cewa can zuwa azahar wani buzu zai shigo gurinka. Idan ya zo gurinka ka ɗauki ƙotar fatanya ka yi ta bugunsa har sai ya faɗi ƙasa. Kada ka saurara, ka ci gaba da bugunsa, a ƙarshe wannan buzu zai rikide ya zama kuɗi. Ko da Isa ya farka daga wannan mafarki nasa sai ta sake-sake a ransa, shin wannan mafarki ne ko ko dai Allah ne yake so ya jarabe shi akan wannan haƙuri da ya yi? Can rana sakaliya haka sai wani wanzami wanda yake masa aski tun lokacin da yake da abin hannunsa ya shigo zaure ya fara wa Isa aski. An kusa gama aski kenan sai ga wani buzu ya faɗo cikin zaure. Da ya shigo ba sallama, bai ce wa kowa kanzil ba, ƙerere sai ya tsaya akan Isa. Isa da ya ga shigowar buzu sai ya ce wa wanzami mai askinsa, ɗan dakata ni kaɗan ina zuwa. Isa ya wuf ya saɓi ƙotar fatanya kawai ya hau buzu da bugu. Jibga yake, jibga yake, jibga yake har buzu ya faɗi ƙasa. Ya bi shi ƙasa ya danne ya ci gaba da bugu. Wanzami ya tashi da nufin ya riƙe Isa ya dakatar da shi. Lafiya za ka yi wannan aiki? Isa ya ce dakata, ba ka san tsakaninmu da shi ba, saboda haka koma gefe ka gaban da shi. Wanzam ya koma gefe, Isa ya ci gaba da bugun buzu. Can kawai sai buzu ya rikide ya zama silalla, ga su nan far sababbi kar suna ɗaukan ido a ƙasa. Ko da wanzam ya ga haka sai ya riƙe baki ya ce kai, ashe idan an bugi buzu kuɗi yake komawa. Ya faɗa hakan a zuciyarsa. Bayan Isa ya gama kwashe kuɗi sai ya biyan silalla 10 sai ya sallami wanzam. Da fitar wanzam sai ya wuce kasuwa. Yana zuwa ya samu wata ƙatuwar kokara ya siya ya fiƙe samanta. Da kammala haka can da rana ta take kawai sai ya wuce kasuwa inda buzaye suke zama idan sun kawo dabino. Yana zuwa kuwa ya iske buzayen nan sun cika rumfan nan maƙil, suna ta fama shan fura, suna shewa, suna nishaɗi da hirarrakinsu. Yana zuwa bai yi wata wata ba sai ya tsalle ya faɗa tsakiyarsu, kawai ya zare kokaran nan ya shiga jibgarsu. Haba, buzaye suka a guje, kowa ya kama gabansa suna gudu. Wanzam ko ya danna guda Ya ci gaba da bugu, ya ci gaba da bugu. Ko da buzaye suka ji ɗan uwansu yana kuka, sai suka ce, "Haba Galla, maza bisa kanka." Suka yi tara-tara suka kama wanzam. Ba za mu kuɓuta da shi ba sai rumfar sarkin kasuwa. Sai karanta sarkin kasuwa kan gaba ɗaya abin da ya faru da wanzam da rotsan da ya wa ɗan uwansu. Sarkin kasuwa da ya ji lamarin babba ne, ya ga kuma wanda aka illata, sai ya kwashe su, bai zama da su ko ina ba sai rumfar alƙali. Ko da alƙali ya ji abin da ya kawo su, sai ya ce, "Eh, lallai wanzam motsuwa yi, saboda haka a bar shi, za a sa shi a turu." Ko da wanzam ya ji magana turu, sai ya ce wa sarki, "A'a fa, algafarta malam." Sai ya ce wa alƙali, "Algafarta malam, wallahi ba motsuwa na yi ba, da hankali na. Lallai buzu idan an dake shi kuɗi yake komawa, saboda in tabbatar maka ma, ka banni da wannan ka gani, saura kaɗan ya rage ya zama kuɗi. Mutanenmu 'yan kasuwa wayanda ba sa son mutum da arziki suka zo suka ɓata min shiri na." Sarki ce, "A lallai ko motsuwa yi." Zai sa a sashi a turu, sai wanzam ya ce yana da magana. Lallai a kira Isa Lamiri, shine zai zama masa shaida, domin a gabansa Isa ya bigi buzu, buzu ya zama kuɗi. Aka kirawo Isa, Isa ya sunkuya ya gaida alƙali. Alƙali ya ce, "To, ga abin da wanzam ya faɗa a kanka." Isa ya ce, "Haba ranka ya daɗe, ai daga jin kalamin ka san motsuwa yi, ƙarya ne yake min. Ta yaya ma wannan abin zai yi fara yiwuwa? Ina da ganin mafarki ya yi ko 'yan gane-ganensa suka sa yake tunanin wannan abu zai iya kasancewa gaskiya." Wanzam ya ce, "A'a fa Isa, ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya." Ko da alƙali ya ji haka, sai ya sa a kama wanzami a tafi da shi zuwa gidan kurkuku domin a sa shi a turu. Sai Isa ya faɗi a gaban alƙali ya ce, "Ranka ya daɗe, ina neman alfarma a banni in tafi da shi, zan masa magani. Idan na kwana 3 ta yi bai samu lafiya ba, ba makawa zan dawo da shi gare ka domin a yi abin da ya dace." Alƙali sai ya amince da buƙatar Isa Lamiri, sai ya danƙa wanzam a hannunsa. Isa Lamiri ya kama hannun wanzam ya tafi da shi gida, ya dinga rarrashinsa yana gaya masa, "Lallai abin da ka gani ba gaskiya ba ne ba, ta yiwu dai mafarki kai, domin lokacin da ka zo ka fara min aski ma na lura da cewa kamar kana jin bacci. Saboda haka abin da ka gani kake tunanin ya faru bai faru ba a gaske, ina ganin mugun mafarki kai." A haka dai har ya shawo kan wanzam, wanzam ya haƙura, ya kawo wasu 'yan silallan ya sallami wanzam. Duk inda wanzam ya zaga a gari ana yi masa zinɗansa, ana cewa ɗan wanzam mai buzaye. Ba a ƙara kwana 10 da faruwar wannan abun ba, matar Isa ta samu ciki. Watan bai kuma zagayowa ba ta haifi santalelen ɗa namiji, aka sha biki aka watse. Jama'a, na bar ku lafiya, sai mun sake haɗuwa a hikaya ta gaba. Magana jari ce.